Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Addu'ar Ƙawa na marubuciya Asma Baffa, wanda yake zuwar muku daga Maman Hanif TV tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Kar ku manta, ku danna mana subscribe, comment and like, kana ku danna ƙararrawar sanarwa yadda za a dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon labari. Idan mai sauraro bai manta ba, bayan mun tsaya ne a inda babu wanda ya san Nadir likita ne. Allah ya sa kuma su Laure ba su faɗa wa kowa ba a garin. Dan ba ƙaramin son Nadir suke ba saboda taimakonsu da yake yi, har 'yan wasu ƙauyukan sun san da zamansa saboda yawan labarinsa. Wani attajirin ɗan siyasa ne ya shigo garin Shanaye wanda ke son tsayawa gwamna a state ɗin. Taro yake yi da matasan garin, mutumin Alhaji Musa Datti. Ana ƙaunarsa saboda kyawawan halayensa lokacin da ya zama sanata har sau uku in ji daɗi. Sun ji daɗi, mutanen sun more shi. Lokacin da ya shigo garin, Nadir yana waje tare da mutanensa su Aliko. Motoci huɗu ne ke takewa Alhaji Musa Datti baya, 'yan siyasar yankin. Ya tara sosai. Nadir yana kallon su ko wajen bai je ba, hamshaƙin mai kuɗin ya ce, "Wa kuke gani wanda ke da jama'a a garin nan, wanda zai iya sawa a yi zaɓe mu kai ga gaci?" 'Yan wajen matasa sai suka nuna Nadir, shi ba ɗan gari ba, amma ganin mai ilimi ne da masoya shi yasa suka nuna shi. Dattijon ya sa aka kira masa Nadir. Nadir cikin izzarsa da takunsa na ƙasaita ya isa wajen dattijon suka gaisa. Mutumin ya ce, "Saurayi, za ka iya wakiltar nan yankin?" "A'a, ni ban iya siyasa ba kuma ba ɗan siyasa ba ne. Ni ba zan iya wannan aikin ba. Hasali ma ni baƙo ne." Murmushi dattijon ya yi. Ya ji a rayuwarsa yana son Nadir sosai. A natse Alhaji Musa Datti ya ce, "Kar ka damu Nadir, ni zan tsaya maka, a tunanina za ka ba mu babbar gudunmawa." Kamalar dattijon ya sa Nadir bai masa musu ba. A ranar ya ba wa dattijon sabuwar lambar wayarsa wacce duk wanda ya san Nadir bai san shi da lambar ba. Online ma duk ya canza sabon account. Haka Iman ma ta canza. Nadir kuwa bai ɗauki abin serious ba, yana yin sallar azahar ya tafi gida. Har yau ba wani sakewa suke da Iman ba. Kowannensu yana jan ajinsa. Jin sallamarsa Iman ta fito daga kicin sanye take cikin bomb short da 'yar ɓingilar rigar ta yellow. Gashinta ya sha uban gyara kamar a salon aka gyara shi. Da murmushi a fuskarta ta amsa masa sallamar, ta juya za ta ɗauko masa ruwa. Cikin salo ya riƙo hips ɗinta tare da jawo ta baya ta rungume ta a jikinsa. Iman ta saki murmushi. Yana murmushi ya ce, "Haka ake tarbar mai gida? Ni a maso yamma an ƙi canza min suna, kullum a yaya nake. Har yanzu ga wannan kunyar ta ƙi ƙarewa." Murmushi Iman ta yi tare da ɓoye fuskarta a ƙirjinsa. A hankali ta ce, "Bari na kawo maka abin sha. Me za ka iya sha? Komai ma ki bani." Yana riƙe da ƙugunta suka shiga kicin. Yana bayan ta riƙe da ƙugunta tana gaba, lemon da ta haɗa na tufa shi ta ɗauko masa. Ya ɗau sanyi a firij ta tsiyaya masa a glass cup. Tana a jikinsa ta juya suna facing juna da kanta ta bashi a baki. Ya sha har sai da ya ce ya ƙoshi. Sannan suka koma falo ta zaunar da shi tare da furta, "Bari na kawo mana abinci." Faten dankalin Turawa ta yi, ta sha haɗi da kifi. A baki ta bashi da kan da shi kan shi Nadir ya san ya zama ɗan gatan Iman. Komai ita ke masa matuƙar tana kusa, ba ta bari ya yi komai da kansa. Kullum ƙara son Iman yake yi a ransa har yana jin rayuwa ba za ta yi masa ba matuƙar babu Iman a kusa da shi. Sai bayan ya ƙoshi ya ce, "Kin yi sallah kuwa?" "Na yi mana, ka san ba na wasa da sallah." "Haka ne, ai haka nake so." Ya furta tare da cewa, "So samun gashi na." Ƙasa ya koma ya zauna, Iman tana saman kujera kamar wacce za ta yi masa kitso. Yana latsa waya tana wasa da sumar kansa yadda take so. Har wani lumshe ido yake yi, Iman cikin nutsuwa da iya sarrafa harshe ta ce, "Yau sunan wata amarya a maƙwabtanmu. Yau ake sunan jaririnta kuma muna mutunci da ita. Ta yi inviting ɗina." "Wace kuma?" Nadir ya tambaya. "Murja mana, wannan matar wacce shekara 1 da aurenta tana yawan zuwa gidan nan da tsohon ciki," cewar Iman. Nadir ya ce, "Ba za ki je ba, ke ni na gaji da yawon nan naki. Kullum sai kin fita a ƙauyen nan, sai kin je kin lalace, kin koma irin su ke ma." Murmushi Iman ta ce, To ai kai ka fi ni fita.
Don Allah ka bari na je. Ina gida yau, ba inda za ni. Kin ga ba ke ba fita, ko so kike na zauna ni ɗaya a gidan? Ba musu Iman ta ce, shi kenan, na haƙura, wata rana sai ki je mata barka. Ai na haƙura tunda ba ka so. Yauwa haka nake so. Yauwa haka nake son ki, wata rana ba taurin kai. Yaushe za mu je cikin gari siyayya? Tunanin da nake yi kenan. Kuɗin akawunt ɗina sun ƙare kaf, ba ni da kuɗi yanzu, tunani nake yi. Dole mu je Kaduna, fili na da na siya zan yi gidan gona. Dole na siyar da shi. Iman ta ce, a'a, kar a siyar, mene amfanin kadara? Idan ka matsu sai ka matsi kayanka, ka bar filin tukun. Akawunt ɗina ina da 150,000 a ciki. Abbanka ne ya bani lokacin da aka ɗaura mana aure. Ya ce idan zan yi wani abin. Cikin ikon Allah ma ban yi komai da shi ba, sai mu je mu cire su. Ko ya ka ce? Kai Nadir ya girgiza tare da furta, ba ruwana, ba zan karɓi kuɗin mace ba, kuɗin gori. Wata rana ki zo kina min gori ina jin haushi. Na san halin mata, gwara na siyar da kadarata, nauyinki a kaina yake, ki yi amfaninki da su. Dariya Iman ta tare da furta, Allah da gaske nake yi, ba zan maka gori ba. Ka san ba halina ba ne, ni ba ba zan karɓa ba. Suna hira sosai ba ta suka rangaɗa sallama. Iman ba ta daina sosa masa sumar ba. Ta ce, ku shigo 'yan mata. Kunya ta kama su Laure ganin Nadir ana ta sosa masa suma ya yi wani likimo. Laure ta kalle su tare da yi wa Iman sigina da ido, Iman ba ta daina ba. Sai ma ƙara nutsa yatsunta da ta yi a cikin sumar. Nadir ya ce, kai sarakan gulma, idan za ku zauna ku zauna, idan ba za ku iya gani ba ku yi waje. Dariya suka yi kasancewar wata rana Nadir yana ɗan tsokanar su. Jummala ta ce, Allah mijin Iman, mu dai kunya muke ji. A gabanmu gaskiya ba tsari. Iman ce ta yi magana, kar ku dame shi da surutu don Allah. Bacci nake so yi, kun zo da surutunku. Dariya suka dinga yi su a dole kunya. Nadir ya ce, haka za ku dinga yi wa mazajenku idan kun yi aure. Lawa ta ce, wallahi bai isa ba, haka kawai ƙato da shi gososo na zauna ina sosa masa gashi kamar yaro. Kamar yaron da na haifa ba da ni ba. Akan haka sai dai ya sake ni. Jummala ta ce, cap abun kunya. Ala sitiri buƙiya sun ba da ni ba. Bare kuma ni da zan auri Shehu, jarabar sumar tasa kamar ƙudaje. Kamar ƙudaje ne suka yada zango a kansa. Me zan sosa a nan? Kai yaya Nadir, idan Iman ta yi maka, ai kamar Balarabe kake, mu kuwa fa. Akan na yi wa Shehu gwara ya sake ni, ga sumarsa kamar buhun shinkafa haka take da tauri, ba ko laushi. Nadir da Iman suna ta dariya. Nadir yana sani ya ce, baby, saura tausa. Ido suka zaro ganin Iman ta fara matsa masa ƙafafu. Ke Iman, me haka? Wai wannan ai gatan nasa yayi yawa, sai wata ran idan ya gantsaro miki kishiya za ki yi bayani. Maza ba 'yan goyo ba ne. Nadir ya ce, sai ni kaɗai ɗan goyo ne. Dariya su Usaibatu suka dinga yi, Nadir yana so su zo ko ɗan abin dariyarsu da shirme iri-iri. Iman, mu dai shayi muka zo sha, cewar Laure. Iman ta riga ta saba haka ta haɗo musu kowacce kwaf guda, ba ruwansu da bread. Suka sha abinsu mai kauri. Su ba ruwansu, komai tsakar rana komai zafi shan shayinsu suke yi. Usaibatu ta ce, Iman, yau da dare ki zo ƙofar gidanmu. Mun ɗauko mai DJ, kin san ƙanwar babanmu ta haihu. Yau suna kwana za mu yi ana DJ muna rawa. Iman ta ce, zan zo insha Allahu da izinin wa. Nadir ya furta, don Allah ka bar ta ta zo mana. Suka dinga roƙar Nadir sai da ya amince zai raka Iman da kansa wajen. Suna kallo Nadir ya kwanta a saman kujera three-seater. Iman ta gyara masa cinya, ya matashi da cinyar Iman. Ganin abin na Nadir ba zai ƙare ba, su Usaibatu suka tafi. Yayin da Nadir ya yi bacci a cinyar Iman abinsa tana shafa masa gashinsa. Kamla ta cika kwana 3 a ƙauyen. Kullum ba hutu sai aiki, ga azaba tana sha a hannun Kamal. Ba dare ba rana saduwa yake da ita. Ba soyayya ba komai. Duk ta rame ta yi baƙi. Hajiya Turai maman Kamla ta kasa gane kan abin. Duk wanda suka kai Kamla ɗakin miji idan ta tambaye su sai su ki bata cikakkiyar amsa. Har 'yan uwanta na jini kowa bakin sa a ƙulle yake. Hankalinta ya tashi, gashi Kamla ba ta kira.
Bata kira gida sun ji ko lafiya ba, da namba wayar Kamal da ta Kamla har abokan ango gabaki ɗaya babu wanda namba ɗinsa ke aiki. Hankalin Hajiya Turai ya tashi, daɗin Kamla ta tambaya ko Kamla ta kira ka? Ya ce a'a, ban ji ta ba. Daga auren yarinya za ki dame ta salon ki kashe mata aure da halinki na banza, ki je ki ba ruwana. Abin duniya ya damu Hajiya Turai, gashi ba su yi bincike mai kyau ba, bare su nemi dangin ango. Zama ta yi a ɗakinta ta sa waya a gaba tare da rabka uban tagumi. Daidai wannan lokacin Kamla tana zaune, Kamal ya gama saduwa da ita, sai kuka take yi. Ta sha azaba. Kallonsa ta yi idonta jajir, duk rashin kunya Kamla ta gaza yin ta. Nadama da dana sani ne ya cika ta, ta dinga tunano irin wulaƙanci da rashin kunya da ta dinga yi wa Nadir da irin abin da ta dinga yi wa Iman. Gashi ta rasa me yasa ba ta son barin ƙauyen su Kamal, ko rashin kunya ta kasa yi musu bare ta gudu. Komai sai ta ji ya burge ta, ba ta son barin ƙauyen. A hankali ta kira shi, Kamal. Da sauri ya katse ta tare da cewa ba sunana Kamal ba a nan, Kamalu nake da shi aka raɗa min suna. Liman Allah ya raya Kamalu ya ce a ranar sunana, don haka ubana ya yanka min ɗirkeken rago ɗan ƙasar Nijar a jiki a sanye. Jiki a sanye ya Kamla ta ce to Kamalu, don Allah ka kira min mamata da babana mu gaisa. Shiru Kamalu ya ce sau ɗaya za ki ji muryarsu, daga yau ba zan sake haɗa ki da su ba. Kin yarda? Eh, Kamla ta furta tana goge hawaye. Saka hijab, kin san garin nan sai an hau saman dutse ake samun network. Kuma wallahi idan kika faɗa wa mama a ƙauye kike sai na yanka ki. Da sauri Kamla ta ce ba zan faɗa ba. Mayafinta ta yafa suka fice, wani mai keken amalanke wanda shanu ne ke jan amalanken ya kira suka hau saman amalanken. Suna tafiya a ciki kan katako. Sai da suka yi tafiya mai nisan gaske sannan suka isa wani ƙaton dutse. Kamla sai haki take ta gaji, haka suka hau saman dutsen. Kamalu sai masifa yake mata. Dalla malama ki hauro, ke kin san tunda kika gani da carbi a club kin san gogaggen ɗan iska ne ni. Na sani, Kamla ta furta. Wayar sai ya ɗaga sama yana karkaɗa ta a iska yana neman network. Da ƙyar ya samu wayar maman Kamla ta shiga. Tsabar rashin mutunci Hajiya Turai ya yi saving da wayar maman matarsa babu ko kara. Bugu ɗaya Hajiya Turai ta ɗaga, da ladabi ya gaisar da ita. Hajiya Turai farin ciki ya cika mata zuciya ta ce Kamal, ya aka yi wayar ku ba ta shiga? Mama, kashewa muka yi saboda mutane. To gaskiya ku daina haka. Ga Kamla bari na bata. Tarab Kamla ta karɓi waya tana tsalle da murna ta ce mama ina kwana, au na manta ina yini. Ashe an yi ni. Bayan sun gaisa mama ta ce Kamla, ya na ji muryarki ta canza kamar ta 'yan ƙauye. Mama, lafiya lau, network ne. Ai mama inda nake ya haɗu baki gani ba har da jakin dawa. Ko ina a garin ga. Karab mama da ƙarfi ta ce jakin dawa a birnin Kano? A gidan zoo gidan mijin naki yake Kamla ko a ina? Ni fa ban yarda ba gaskiya, ko shi yasa ya hana a zo jere. Ya ce ya zuba miki komai. Kamla, ki faɗa min gaskiya. Dariya Kamla dai ta ce mama a GRA fa muke, lambu ne a unguwar har da su jakin dawa a ciki. Shine na faɗa miki. Okay, yanzu na ji zance, yanzu na ji zance, insha Allah wani satin zan zo. Daga gidan naki. To kawai Kamla ta ce suka yi salama da mamanka. Kamalu ya karɓe wayarsa tare da ta sakiyar Kamla suka hau amalankensu zuwa gida. Da dare wanka da gayu Iman da Nadir suka yi, da kansa ya raka ta wajen DJ na su Laure, sai wurin 11 PM suka koma gida. Cike da ƙwarin gwiwa da sha'awar Iman ɗinsa ya dawo. Amma daga yin kiss sai suka kawo ga baki ɗaya. Dariya ma abin ya basu, Iman ta ce mu ci gaba da gaya wa Allah kawai, abin nan sai mun koma tsayuwar dare. Daga wannan rana su Nadir suka koma tsayuwar dare da karatun Ƙur'ani, kullum suna gaya wa Allah. Yau Nadir da Iman ne cikin gayunsu na nuna wa sarki. Suka fito compound da alama unguwa za su tafi. Hannunsa riƙe da na Iman ɗinsa ya buɗe mata gaban mota, da kansa ya zauna da ita a mazaunin direba. Kallonsa ta yi za ta yi magana ya ce ki yi driving, ban iyawa yau. Key ya miƙa mata ya buɗe mata gate. Ta fita ya maida gidan ya ƙulle da kwaɗo. Sannan ya zauna a gaba ta yi wa motar key tare da ja suka bar ƙauyen. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Maman Hanif TV tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.